Assalamu alaikum ga masu bibiyan zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta da ke nan birnin Minna. Sunana Hauwa'u Hussaini, ɗaliba daga makarantar Hilltop da ke nan, wacce zan jagoranci wannan shiri a wannan zaure mai albarka. Wannan shiri mai suna Daga Ɗalibai shiri ne da zai ringa gayyato muku ɗalibai daga makarantu daban-daban don tattaunawa a kan su harshe, adabi, al'ada. Wannan shiri na yau sharan fage ne, a tare da ni da akwai ɗalibai uku da za su muku taƙaitaccen bayani akan batutuwa guda uku: harshe, adabi, al'ada. Waɗannan dukansu ana koya mana su a makarantu. Ina muku barka da zuwa, ‘'yan uwana ɗalibai.
Barka.
Zan so ku gabatar da sunanku ga masu sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Isa Umar daga makarantar Hilltop Model School da ke nan Minna.
Sunana Azima Sani daga makarantar Hilltop da ke garin Minna.
Sunana Fatima Ummi Abubakar, ɗaliba daga makarantar Hilltop Model School Minna.
To, ina muku barka da zuwa. Da farko Malam, zan so ka mana taƙaitaccen bayani akan adabi da kuma abin da adabi ya ƙunsa.
Assalamu alaikum, kamar yacce na gabatar da kaina. So adabi wato shi ne a turance ake kira da literature. Sannan abu ne da ya shafi hikimomi da kuma sarrafa harshe. Adabi wani abu ne wanda yake yana magana akan hanyoyin tafiyar da rayuwa ta al'umma na yau da kullum. Sannan kuma yakan kasance darasi da kuma hannunka mai sanda ga rayuwar al'umma. Malaminmu Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta ya yi mana taƙaitaccen jawabi, ya bayyana adabi akan cewa hoto ne na rayuwar al'umma ɗungurungum. A nazarce adabi ya kasu gida biyu, akwai adabin gargajiya da kuma adabin zamani. Adabin gargajiya shi ne adabi wanda ya ƙunshi tatsuniya, hiƙaya, tarihi da kuma tarihihi. Shi kuma adabin zamani shi ne adabi wanda ya ƙunshi rubutaccen labari wanda a turance ake ce ma prose da kuma waƙoƙi da sauransu. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan adabi.
To Malam Isa, mun gode, na san masu kallon mu za su ƙaru da wannan jawabi da ka mana na adabi. Malama Azima, gare ki, menene al'ada kuma me ake nufi da al'ada?
Kamar yadda na gabatar da kaina, sunana Azima Sani daga Hilltop Model School ta garin Minna, SS1C. Al'ada, kamar yadda malamanmu suka koya mana, na nufin rayuwa ce ta al'umma ɗungurungum, wato rayuwarsu ta gaba. Rayuwa kuma na nufin abubuwan da suke gabatarwa da ya ƙunshi addininsu, abincinsu, suturunsu, sana'arsu, mu'amalansu, bukukuwansu da dai sauransu. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan al'ada.
Mun gode Malama Azima, Allah ya saka da alkhairi. Kin san al'ada abu ne mai faɗi, saboda haka za mu yi ƙoƙari mu dinga tsinto wasu abubuwa daga cikin wa'innan da kika lissafo muna tattaunawa akan wannan zaure. Malama Fatima, ke za ki mana jawabi na ƙarshe, me ake nufi da harshe?
To, da farko dai harshe na nufin shi ne tsarin sauti, kalmomi da ƙa'idoji na nahawu wanda mutane ke amfani da su don sadarwa da kuma fahimtar juna. Malaminmu ya bayyana mana cewa harshe shi ne kayan aikin magana, rubutu, wanda mutane ke amfani da su don tunani, buƙatu da motsin rai. Za a iya rarrabe ma'anar harshe a fage guda uku. Fage na farko, ilimin harshe da ya shafi tsarin ɗabi'a na ɗan adam da ya shafi sauti, wato phonology. Sa'annan akwai siffa, wato morphology. Sa'annan akwai tsarin jumla, wato syntax. Sa'annan a fage na biyu muna da zamantakewa da ya shafi alamar asali. A fage na ƙarshe muna da sadarwa. Sadarwa yana nufin isar da saƙo a baka ko a rubuce. Waɗannan su ne fagen guda uku da harshe ya rabu a kai.
To mun gode Malama Fati, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, na so a ce mun ci gaba da wannan shiri, gashi kuma lokaci yana ɗaga mana hannu.
Ina fata idan na gayyace ku a nan gaba za ku zo domin mu ci gaba da faɗaɗa wannan shiri namu.
Insha Allah.
Muna godiya sosai. Domin bibiyar wannan shirin namu, ku danna mana subscribe, ku mana like, sai mun haɗu a shiri na gaba. Ni ce taku Hauwa'u Husaini. Bisalam.